Inda a filinmu na siyasa yau muke tare da babban bako, wato Honorable Abubakar Justice Dauran, wanda muke tare da shi a halin yanzu. Honorable Abubakar Justice Dauran, Al'umma TV da jama'ar jihar Zamfara da duniya baki ɗai za su so su san waye Abubakar Justice Dauran.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Muhammad Dauran, wanda aka fi sani da suna Justice. Sannan ni tsohon ɗan sanda ne. Bayan haka nan na shiga siyasa, na kuma yi darakta janar na security a nan jihar, na kuma yi vice chairman na karamar hukumar mulkin Zurmi, sannan kuma na yi mai ba gwamna shawara akan sha'anin tsaro, sannan kuma na zama kwamishina na tsaro na jihar Zamfara, sannan kuma na dawo a matsayin kuma mai ba gwamna shawara kuma akan sha'anin tsaro na jihar Zamfara, sannan kuma ni ne chairman na task force, wato na katta kwana na aiki da cikawa, sannan kuma ni ne kuma chairman ko kuma kwamanda na anti-thuggery wanda aka yi baya bayan nan, da sauran kwamitoci da nake cikinsu a wannan jiha ta ta Zamfara.
Alhamdulillah. A masu kallon mu, a yau maulu'in za mu tattauna da wannan bawan Allah shine harkar tsaro a jihar Zamfara, Najeriya. Yau shine za mu tattauna akan shi. Zan miƙa tambaya ta farko zuwa ga Honorable Justice Dauran. Honorable, ya isalin matsalar tsaro yanzu a jihar Zamfara a shugabancin naka?
To, da farko dai alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, kuma muna ƙara godiya ga jajirtaccen namiji da muka samu, wato mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a bisa ƙoƙarinsa na ganin cewa jihar Zamfara ta samu zaman lafiya. So alhamdulillahi, tun da shigo gwamnatin nan da mu ake yin ta, kuma an zo da tsare-tsare musamman wanda ya shafi sha'anin tsaro, wanda ko shi yake faɗi tashi ya ga cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha. Akwai abubuwa da dama wanda tun lokacin da ake kawo, mutane suna kawo shawarwari, da wanda an ma'aikata da wanda ma suke gefe, duka suna ba mai girma gwamna shawara ta yadda za a yi a samu wato tsaro a cikin jihar Zamfara. Alhamdulillahi, wasu duk muna bin su. Kuna gani tun daga Katsina Network, tun daga rufe kasuwanni, tun daga matsalar fetur da sauransu, duk abubuwan da kuka sani aka ba da shawara, za a bi wannan shawara. Ba don komi ba ne, don a ga cewa idan aka taɓo nan za a samu sauƙin wannan matsaloli. To, duk inda ake shiga a bi an bi. Kuma kuna ganin cewa mai girma gwamna ya ɗauko wato shiri na sulhu tsakanin Hausawa da Fulani, manoma da makiyaya, kuma muka yi duka muka fara ganin tasirin abin. Amma sanin cewa shi sha'anin tsaro abu ne mai wahala, wanda kana gyara wasu kuma suna ɓanna, kana ruhe nan wasu kuma na buɗe nan. To wannan shine da ke ta ƙara kawo wasu 'yan matsaloli a cikin jihar nan. Amma alhamdulillahi, yanzu cikin kashi 100 da muke da shi na sha'anin tsaro, kashi 70 zuwa 80 akwai sauƙi ƙwarai da gaske da ake samu. Kuma akwai wurare da dama wa'anda su kuma wa'annan suna cikin wannan matsalolin, wanda kuma su ne muke bi mu ga cewa lalle an samu sauƙi a cikin wannan jiha tamu.
Masu kallo za su san kamar cikin bayanin ka ka yi magana sulhu shine akan gaba da ake yi. To amma idan ba a manta ba, kwana mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle Maradun ya ba da ƙarin gwiwa ga mutane su tashi su kare kansu. To sulhun ya bai yiwu ba ne ko an samu baraka ne ga sulhu din?
Eh, to ka san shi abu na sulhu koyaushe idan kamar yadda gaya maka cewa ana ruhe nan wasu na buɗe nan, da dama ana yin ƙoƙari a ga cewa an samu sauƙi, kuma wasu wurare duk ma an fara samun sauƙi ƙwarai da gaske. Amma akwai mutane wanda ya kasance suna cikin kamar mutanen gari Hausawa, wanda su kansu ba son a samu zaman lafiya, domin ganin cewa idan aka samu zaman lafiya kenan kasuwarsu su ma ta rufe. So dole suna ƙoƙarin su ga cewa sun ƙara zaburar da 'yan ta'addar da suke ta'addanci, domin su ga cewa ba a samu sauƙi ba, don a samu wato matsaloli. So shi yasa ga koyaushe ana hitowa da tsarurruka na ganin yadda za a yi domin a shawo kan matsalar. Yanzu idan za ka duba irin issue ɗin musamman Shinkafi, wanda suke wannan yankin na Shinkafi, kamar irin wanda ake ce Bello Turji, ya zo ya faɗa ma duniya na cewa shi ya karɓi sulhu kuma zai bari a zauna lafiya. So in ka duba yankin Shinkafi, mutanen Shinkafi yanzu haka tun da aka fara noma har zuwa yanzu ana noma, babu gonar da ba a zuwa, kuma ana biya hanyar Shinkafi ƙwarai da gaske, an samu sauƙi. Sannan in ka duba ɓangaren Zurmi ita kanta, Zurmi shi ma tun da aka yi zama da uwayen Fulani da sarakuna da arɗo a fada mai martaba Emiyan Zurmi Alhaji Bello Suleiman, alhamdulillahi, su ma tun da aka fara noma har zuwa yanzu, magana da ke gaya maka, yankin Zurmi ba inda aka samu wata matsala, haka yankin Birnin Magaji. So amma abin da ke so ka fahimta da shi cewa ba kowa ba ne yake son a samu wannan zaman lafiya. Mutane da dama daga cikin Hausawa wanda suke cikin gari, su ma suna ɗaya daga cikin da suke harzuka wannan abun. Dan za ka yi mamakin yadda za a zo a je gidan mutum a ɗauke shi idan ba tare da wani ba wanda ya kasance ko dai ɗan unguwan nan ko wanda ya san wani, babu za a zo a gidan mutum a shiga ko a jira shi ƙofar gida har ya zo su a kama shi. So ina gaya maka cewa mutane ne abubuwan kusan in ce ya haɗu da Hausawa da Fulani, ba wai ainihin Fulani ɗaya ba ne suke aikata irin wato wannan ta'addancin. Akwai Hausawa na cikin gari wanda da su ake shakuɗa ake wannan.
Wata majiya tana fitowa daga yankin da ka fito, wato yankin Zamfara ta Yamma ne ko Zurmi, cewa saboda sulhu da aka yi da barayin daji ta kai ga barayi za su ce ka zo su nome maka gonarka, su gyara maka, su yi maka komi, ka dawo ka yi nomanka. Shin ya kamshin gaskiya wannan magana?
Eh, wannan magana wato ai kaga abin da ke son gama, ko a cikin dajin ba kowa ba ne yake barawo. Akwai hillani da dama waɗanda shekara kusan 2, 3 ba su zuwa gari ko kasuwa. Wasu zaga duk da tiɓe ne, amma ba su shigo a cikin gari. Amma tun lokacin da Allah sa aka yi wannan zaman tare da ainihin ardo ardo da sarakunan Fulani da kuma da tiɓai na wannan yankin, na cewa to su ga wato sun ba da wato kamar abubuwan da ake masu ne in aka shigo gari. Idan mata suka shigo gari ana ba su kashi, in suka sayi man gyaɗa ko wani abu ana anshewa, ko kuma in mutane suka shigo, in Fulani suka shigo gari ana a kama su ko a kashe su, cewa da 'yan sa kai. So wannan abun ya kawo tarnaƙaƙin cewa kai Bahaushe ba ka zuwa daji, su kuma Fulani ba su shigo gari. An ka tsaya a haka nan. Amma da aka zo aka naɗa wannan mai martaba, ya yi kira ga kowa da kowa na yankin nan, kuma wanda duka aka zo aka yi taro tare da jami'an tsaro da sauran mutane, aka amince da magana guda: babu 'yan sa kai, an kashe sa kai. Sannan kuma Fulani su zo su ci kasuwa, mu kuma manoma su je su yi nomansu. Lokacin da aka yi wannan abun ana magana yin shikka ne. To alhamdulillah, ko da aka yi wannan shirin, bisa daɗin da su Fulani na wannan yankin suka yi, suka je duk gonakin da ba a noma kusan shekara 2, ina tabbatar maka sama da gona 100 sai da suka je suka nome ta.
Da kansu.
Da kan suka je suka huɗe ta, kuma suka umarci duk wanda a da gona wurin ne ya je ya shike gonarsa. Kuma ina tabbatar maka tun da aka yi wannan huɗa aka yi shikka har zuwa turbe aka yi maimai sassariya, yanzu ana magana girbi, babu wanda zai ce maka ya shiga gona an koro shi ko kuma an hana shi noma. Sannan babu Fulatan da zai ce maka ya shigo kasuwa an hana shi ko an kama shi. To yanzu haka cuɗayya tsakanin Fulani da Hausawa ana nan ana yin su wannan karamar hukumar mulkin ta Zurmi. Na haka ko wasu za ka je kasuwanni na wannan ɓangaren, za ka ga cewa cike yake take, domin har waɗanda arzikin su ya yi ƙasa, 'yan kasuwa, to yanzu ya fara farfadowa saboda samun zaman lafiyan da aka samu. Babu mai tsangwama kowa, ba a cewa an ɗauki mutum ko an kashe wani. A'a, ana nan ana zaman lafiya a wannan yanki. So ka kenan haka ɗin da aka ya nuna cewa lallai tabbas idan aka sulhu, aka zauna, aka fahimci juna, tunda dama Fulanin nan dai akasarin su 'yan wannan yankin ne. So ashe ko idan aka haɗa kai, to lallai wannan matsalar za ta kai ƙarshe.
Kana maganar kamar su 'yan sa kai da Fulani da wannan bai shiga daji, wannan kuma bai shiga gari. Shin yanzu akwai daidaito kenan tsakanin 'yan sa kai din da su kansu barayin dajin?
Eh, akwai daidaito. Don me daidaito? Irin kowa an hana shi. Yanzu Fulatani bai zuwa da bindiga cikin gari, Fulatani bai ɗauko ko kakin soja je ya saka kaya ne na gida zai sa, da haka ya zo kasuwa babu wanda zai dame shi. Domin abin da ke so ka fahimta, shi wannan ta'addancin asali ya samu ne, ya kamata ya kasance mun fara ba da genesis ko kuma abin da ƙarƙashin wannan masifa da ta samu jihar Zamfara. Amma mun riga mun ɗauko ta, amma duk da haka nan ya kamata mu baka ɗan kere daga ciki, domin abin duk da ya kawo ga matsalolin issue ne na 'yan sa kai. Tun abin da ya faru a Ɗan Sadau a kasuwar Celin, lokacin da 'yan sa kai suka zo suka haɗu, suka haɗa kansu, suka yi haɗa kaya, suka dinga shigo a kasuwanni har suka kashe wani wanda aka ce ba Alhaji Ishe, wanda ya kasance shine shugaba kusan in ce na mai ta'ala na yankin Ɗan Sadau.
Wannan ita ta jawo masifar da muke fama da ita a cikin jihar Zamfara. Sa kai ɗin da aka zo ana yi, to shine sanadi ne wannan abun. Fulani suka ga cewa dukkan kasuwannin da suka je ana ta ana kama su, ana kashe su. Kuma ba su haka duba su ba jami'an tsaro ba ne suke wannan abun. To shi ko sai suka nemi ta wace hanya su ma za su samu makamai domin su ɗauki mataki akan wannan abu da aka yi ma Fulanin su. Don lokacin abin da aka sani sata ce ta tunkiya ko sata na gona ko kuma abin nan, especially dai ɓanna gona ɗin dai. To akasari shine wanda aka san ana yi, Fulani suna yi, amma sai aka mai da abun ana kama su, ana su kansu ana kashe su. To ganin wannan nake gaya maka, su ma suka ɗauki matakai na neman ya za a yi samu makamai, har suka zo suka haɗa ƙungiya tasu ta wanda sai da suka gayyato duk 'yan uwansu Fulani na su zo domin cewa akwai shirye-shiryen Hausawa wanda suka sa kansu cikin sa kai, suna ganin suna son su ce su ƙara da Fulani. To wannan shine abin da ya ƙara ɗauko wannan matsala har ya kasance ta rarrabu, wanda har suka samu damar da suka shigo da makamai, sannan kuma suka samu damar da za su rarraba kansu, kamar yankin Mada, kamar yankin Maradun, yankin Zurmi. Duk haka suka yi ƙoƙari irin yadda suka yi suka sa mutanensu domin su kakkare mutuncinsu ga wannan lokaci. Haka suka yi ƙoƙari har suka rarraba kansu tun zamanin irin su Buharin Daji, irin su Kundu. Tun abin ma ba a ɗauke shi wani abu cewa faɗa ne na tsakanin Fulani da Hausawa, haka abin ya zo har ya kasance ya kawo inda ba a yi tsammani ba, wanda muke cikin shi a yau.
To honorable, al'umma na ganin cewa su wa'annan 'yan sa kai ɗin, me zai hana gwamnati ta karɓe harkar sa kai ga hannunta, ta tantance su zama suna ƙarƙashin gwamnati, ta san wa'anda annan? Sannan su kuma fillanin da ke daji, wasu na kallon cewa me zai hana gwamnati ta jawo su cikin gwamnati? Misali da suke badawa, kamar yanzu a ce ma'aikatar gandun daji, wanda yake ana iya ɗaukar Filani da makiyaya aiki a ƙarƙashin wurin, ana musu albashi ƙarƙashin sai ana kula da su. Ana ganin cewa kamar wannan abun zai ɗan sauƙaƙa. Kana ganin abun da al'umma ka hasashe ya yi daidai ko akwai gyara?
Eh, komi na iya wato gyaruwa. Misali, idan da ka duba ko zamanin gwamnatin ta gabata ta mai girma gwamna Dr. Abdulaziz Yari, an yi haka nan, an ɗauko 'yan sa kai ɗin nan duka, kowace ƙaramar hukumar mulki an hitar da su, wanda an ba da babura, an ɗauki mataki har na biyan su albashi. Amma abin da nake son ka fahimta da shi, wato suna wuce gona da iri, dan ko a ina sai ka samu ɓata gari. Da za su tsaya iya aikin da aka sa su, to matsalolin ba za su yi ba. Dan za ka ga cewa dan sa kai zai tai kasuwa ya kama Fulatani, yau Allah wanda ya ne wanda bai ba ne, da an ce Fulatani ne wannan, an kama shi, an je an kashe shi. A sadiniya ta za ka ji an ce ga wani gari su kuma hilanin sun zo sun tada garin kuma sun kashe mutane. Wannan shine, da za su bi ka'idoji na yadda za su yi aiki tare da jami'an tsaro, duk wannan matsalolin na a tada gari ko a je a kashe mutane a gari ba zai yiwu ba. So an ɗauki wannan matakai. In ka lura, a farkon gwamnatin nan an haɗa 'yan sa kai da su Fulanin dajin, an haɗo zo su ana ta mete-mete domin a samu kyakkyawar fahimta. Amma kamar na gaya maka, abin da wuya ne, domin wasunsu su kansu 'yan sa kai sun shiga layin barayi, su kansu kuma Fulanin sun ɗauki layin barayi na sata da kashe mutane. So kaga cewa sun mai da abin kasuwanci ko wani ɓangare. So don haka ita gwamnati za ta yi amfani da ƙarhinta na ɗaukan mataki ga kowane ɓangare, wanda duk aikata a aikata masa. Wannan shine hanyar da ya kamata a bi, domin kowa ya san gaskiya. Saboda mutum guda za a kashe, za a ga an je a garin nan an kashe wanda bai ji bai gani ba. So ni ina ganin duk wanda suka ɗauki irin wannan matakin na je su kashe wani ba tare da suna miƙa shi ga hukuma ba, to kamata ya shi ma a kawo shi, a kama shi domin a zartar da shi gaban hukuma. Idan aka yi haka nan, za a samu sauƙin wannan matsaloli. Sannan ko ina a ja layi, suna da uwaye, suna da shugabanni. To ina ganin dukkan wanga ɓangaren aka jawo da shugabannin wannan ɓangaren da shugabannin ɓangaren, to sai ya kasance su 'yan sa kai sun ɗauki cewa su ba ruwansu da hukuma, ba ruwansu da gwamnati wani ɓangare. So ka kenan sun ɗauki doka ga hannunsu, domin suna aikata wasu ma su kashe aure suna yi, su je a yi maka hukunci, kana da matsala da matarka.
Sai haga wani ya je ya kai ma ɗan sa kai. In bancin da mun ka taka ma wannan abun burki, to ina tabbatar maka da an kai babu hukunci a jihar Zamfara. Domin an yi lokacin da idan mata da miji suna faɗa, za a je su kai ma ɗan sa kai, ɗan sa kai wai shi zai hukunci kuma ya sa a saki wannan mata din, ko ga alkali a gari, ko kuma su kama mutum su je su kashe shi, ko kuma a ce yau an yi ana kes ɗin mai tani, za a ga an ɗan sa kai ya kamo maye, maimakon a tsaya a yi masa hukunci sai a zo a kashe shi. Duk wannan abun suna yin wannan abubuwan. So kaga kenan babu hukunci, an kai babu doka, don mutane dama suna ɗaukar doka ga hannunsu. So amma matakan da muka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya daga bayan nan, mun ga tasirin abun, domin akasarin yawan su sun daina aikata irin shi. Yasa ga cewa hare-hare ma musamman ya rage a cikin jihar Zamfara.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara shekarun baya ya yi namijin ƙoƙari na ganin cewa ya dabbaka a shirin rugga a jihar Zamfara domin kyautata masu waɗannan Fulani alƙawalin da ya yi kuma ya cika ana yi. Shin su waɗannan makiyayan da mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari aka kafa musu rugga na a zo a ganin duk duniya ta gane shi, shin sun fara amfani da shi ko akwai lokacin za a kaddamar da shi?
To alhamdulillah, shi dai wannan aiki na ruga, duka inda za a yi ruga na mu da mu aka zagaya har zuwa Rikwa a dajin Ɗan Sadau, dajin Gidan Jaja da kuma Maradun. So kuma ko ina wannan ɓangarorin can ma duka an yi riyoji, an yi gyara wuraren, an fara duka gine-gine. Maradun ma kusan in ce an kusa karewa. Sannan su kansu wasu su daga cikin Fulanin suna cikin shawar su ga cewa lalle tabbas an gama wannan, domin akwai wurin da aka yi inda za ka yi kiwon shanunka, ga kuma wato dam inda za su sha ruwa. Akwai kuma wuri da aka keɓe wanda ya kasance za su yi tatsan nono a wannan wurin. Sannan kuma akwai makaranta ta firamare, akwai kuma ta boko amin, akwai kuma ta islamiyya, akwai masallacin Juma'a, akwai kasuwa musamman wadda daga nan wurin kana ka kawo shanunka a sayar, a loda su, a wuce da su. Duka an wannan wurin an gyaggyara shi. To abin da ke faruwa yanzu, kaga ana cikin ayyukan sosai na ganin cewa an kai kammala wannan aikin. Kuma na san cewa da izinin Allah da an gama shi, to wannan za a gabatar da shi kuma za a yi launching din shi, duniya ta gani, ta ga cewa lalle an ƙara wannan aiki kuma a hannun tashi ga wa'anda suka samu damar samun wannan takardun miƙa masu gidajen nan.
Yanzu wannan ruga za ta iya ɗaukar magidanci Bafilatani kamar nawa?
To lalle rugan nan tana da yawa, don ina ganin cewa akalla za ta ɗauki sama da mutum 500 zuwa 1000 ma kusan in ce, wanda za su, don akwai ɗaki ta two bedroom, wato ɗaki biyu biyu, akwai mai ɗaki uku uku, akwai ma mai ɗaki guda guda. Kuma na ga an yi su da dama wurin nan. To a taƙaice dai wurin nan za a ɗauki sama da kusan mutum 1000.
Kamin mu tai hutun rabin lokaci, a zan yi tambaya, amma sauran gundarin bayanin sai ya shigo idan mun dawo talla. Za mu so Al'umma TV da kuma al'ummar jihar Zamfara za su so su san wannan ofis naka. An ji an dawo da an kawo wata hukuma ta tsaro ciki. So muna son mu ji al'umma su ne rabe-raben hukumomin tsaro nawa a ƙarƙashin wannan ofis kayan bayanin su ya biyo baya.
To alhamdulillahi, nan director ce dai ta tsaro, wuri ne mai cin gashin kanta akan sha'anin tsaro. Sannan kuma an yi ce an man chairman na task force wanda ya kasance muke kula ko kuma lura da wasu abubuwa musamman wanda ya shafi su ma ɓangaren tsaro ne, wanda muke sa ido a kansu. Sannan kuma yanzu an kirkiro wata wanda dama akwai ta ita, wadda aka yi ta anti-thuggery, wato wuri ne shi kuma wanda ya kasance kamar a ce behavior dai na mutane da kuma laihuka da ake aikatawa. So wa'annan laihukan su kuma su ne muke bi, ko kuma za mu bi ɗaya bayan ɗaya, wanda kowa ya sani a cikin, musamman mu yi misali da a cikin garin Gusau, irin yara suka lalace da shaye-shaye na ƙwayoyi da kuma irin totalin nan da kuma shan wiwi haka. Sannan kuma akwai ta'addanci ma yana ciki, musamman ire-iren ɗaukar makamai wanda ana yawo da su. Sannan akwai kuma har 'yan sace, duk dai harkoki na kiriminoni wanda ake na kiriminanci da ake yi. To shine wannan ƙungiya ita kuma in ce wannan kwamitin zai yi aiki akan wa'annan abubuwan, domin muna son ita Zamfara mu tsaftace ta akan ta'addanci da wasu abubuwa da ake yi.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan mun dawo, za mu ɗora hirar mu tare da Justice Dauran, wato Honorable Justice Dauran, shugaban special advisor akan harkar tsaro ta jihar Zamfara.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutu rabin lokaci. Za mu ɗora hiranmu tare da Justice Abubakar Dauran, wato mai kula da harkokin, special advisor mai kula da harkokin tsaro a jihar Zamfara. Honorable, shekaran jiya nan jama'ar Zamfara suka ga wata sanarwa da mai daraja gwamna ya fitar na cewa an dawo da wani ofishi na anti-thuggery, wato hana bangar siyasa a ofishinka. Shin wannan anti-thuggery me yake nuhi? Jama'a suna so san me dalilin haɗa shi ko me yake nuhi?
To, kamar da ni bayani a baya, shi wannan anti-thuggery din ana magana ne akan wato laifuka da ake aikatawa ɗaya bayan ɗaya, musamman abin da ya shahi a ta'addanci da kuma shaye-shayen ƙwayoyi da wasu abu don makamantansu wanda ya kasance laihi ne ga al'umma. So wannan ofis zai da aka kafa kuma za mu yi maganin musamman ta'addanci da ake ko kuma 'yan banga siyasa da ake ɗauka suna taya suna mutane walakanci ko da addunoni suna mutane sare-sare ko wani abu makamancinsa. So ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara na cewa wannan sabon ofis da aka kara da ko kuma nauyi da aka kara ɗaura man, to ina tabbatar musu cewa za su ga aikin wannan kwamiti din, domin za mu ɗauki mataki da kuma za mu ɗauki ƙwaƙwaran mutane wanda suka san aikin da suke yi, musamman wanda jami'ai ne sun yi aikin. Akwai jami'an SS, akwai civil defense, akwai police, akwai sojoji wanda sun riga sun yi aiki sun yi ritaya. Duk su ne za mu ɗauka domin mu gabatar da wannan aiki ga al'ummar jihar Zamfara kamar yadda mai girma gwamna ya umarta, kuma za mu yi shi, al'umma kuma za su gani.
To yanzu ka yi magana tsoffin sojoji, tsoffin 'yan za ku taro ku wannan aiki. To kenan ba waɗanda ke riƙe da makamai ba, ba za a yi da makamai ba wannan aiki?
Eh, ai kamar abin da son mutane su gane cewa aikin mu aiki ne na sirri, kuma sai da muke gabatar da shi, domin su annan da muka ɗauka kuma akwai ainihin wa'anda dama suna ciki, su ma kaga duka suna ciki. Wannan ƙari ne za mu yi domin mu tabbatar da cewa lalle mun tsaftace ita jihar Zamfara ga duk wani ta'addanci da ake yi.
Wato in ita wannan hukuma, idan wannan abun da aka kirkiro, idan suka kama mai laihi, za su hannunta shi ne ga 'yan sanda ko za su kai shi kotu kai tsaye? Suna da hurumin kai shi kotu kai tsaye?
To alhamdulillahi, kamar da na gaya maka cewa ko kwamiti da an kai na task wannan aiki na katta kwana, shi kansa akwai dokoki gare shi ƙwarai da gaske, wanda ya kasance a dokarsa ta yi hadda lauyoyi muna da su, wanda in muka yi muna gabatarwa gaban kotu, sannan su kuma lauyoyin mu su bi. Amma ga wannan aiki da muke za mu yi, to shi kuma za mu gabatar da su ga 'yan sanda, ga jami'an sanda, domin su kuma su ɗauki mataki a kan wanda muka kai musu. Don duk abin da muka kama shi za mu yi shi rubuce ne mu tura musu. In wanda ya shahi civil defense ne, za mu ba su. In wanda ya shahi yan drugs ne, za mu ba shi. In ma mun kama foreigner, akwai immigration, shi ma za mu ba su. Idan kuma muka kama wanda laihin shi ya kai a kai ma sojoji shi, to duka za mu kai su ga duk inda ya kamata mu kai.
Wato wannan hukuma ta shahi duka faɗin jihar Zamfara ga baki ɗaya?
Kwarai da gaske, duka jihar Zamfara, duka 14 local government da muke da su, to duka wannan hukumar ta shafe su, kuma in Allah ya so da za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun tsaftace wannan jiha.
To ita waccan hukuma kuma anti task force, ita wannan hukuma kuma ta task force naku, ita kuma menene aikinta?
To ai ita aikin wannan hukuma ta mu task force, in ka duba ayyukan da muke gabatarwa, muna yin su ne bisa ga dokokin da aka tsara mana. An yi dokoki musamman na tantance yadda za a ɗauka abinci wanda ake fita da shi, da kuma man fetur, da kuma ainihin sa ido ga shi ma ga al'umma, musamman ga wanda ya shahi informant. Duka mun yi iya ƙoƙarinmu akan wannan hukumar, domin har yanzu har gobe, musamman da gawai da icce da fetur da ake saye, duka muna sa ido a gare shi domin mu ga yadda ake wannan huddat. Sannan kuma muna bi kamar a tashoshi na motoci da kasuwanni na kuma ƙananan hukumomi, duka muna zagayawa muna sa ido domin mu ga yadda al'umma suke gudanar da kasuwancinsu da yadda abubuwan suke tafiya, domin kada a samu wata matsala ko kuma wani shaidanci da zai shigo, musamman a kasuwanni. Duka muna bi muna zagayawa. Wasu laifuka ma idan muka kama su kansu, muna gabatar da su a hukumar 'yan sanda domin su ɗauki mataki. Akwai kame-kamen da muka yi sosai, wanda har da informant da muke kamawa, don mu kan ɓangaren muna kama informant. To kuma in muka kama su, muna gudanar da su wato ga jami'an tsaro.
Sannan wancan laifuka da ake na farko wanda muke kama, idan mutum ya ɗauki abinci wanda ya kasance zai kai shi ba inda ya kamata ya kai ba, su ma muna kai su kotu ne direct, kuma ita kotu ita ce za ta yi ma wannan mutane hukunci. So akwai abubuwa da dama wanda mun yi su, kuma insha Allah za mu ci gaba, kuma muna nan muna yi mu ga cewa ita da jihar Zamfara an yi ƙoƙari duk hanyar da za a yi a samu zaman lafiya. To wannan hanyoyin su ne muke bi muga cewa an samu.
Honorable, al'umma za su so su san cewa menene dangantakar aiki ko dangantaka tsakanin wannan ofis naka mai girma da kuma ofisin Honorable Commissioner na tsaro.
To alhamdulillah, duk aikin yana tafiya ɗai, domin mai gidana ne shi, kwamishinan tsaro ne, ni kuma ina mataimakinsa. So don haka muna haɗa hannun gwiwa da ni da shi. In akwai wata matsala ɓangare ne, zai iya faɗa mun. In akwai matsala ɓangare na, zan iya gaya masa domin mu san yadda za mu ciwo kan matsalar. Yanzu zan iya samun wani labari, nan take zan buga masa. In wanda za mu rubuta ne kuma muna rubuta mu kai. Akwai situation room da muke da shi, muna rubuta duk saƙon da muke son mu aika da shi, muna rubuta shi mu kai shi a situation room. Wannan kuma shi ya ƙunshi duk inda matsala take, su kuma duk inda hukuma take, su kuma za su je su aika da wannan report da muka kai masu. Da haka ni tsakana da shi kwamishina muna aiki hannu da hannu, kuma muna ba junanmu labarai ta duk inda aka samu matsala, ko ya faɗaka da ni ko in faɗaka da shi, domin duk hanyar da za mu yi a samu hanyar da za a kai ƙarshen wannan matsalar ita ce muke bi, kuma ba mu da matsala tsakanin mu da shi.
To za mu shiga wata magana akan harkar tsaro hawa yau. A kwanan baya mai daraja gwamnan jihar Zamfara, dan al'umma na gani ƙoƙarin shi ne da aka kawo wani jajirtaccen ma'aikacin ɗan sanda a jihar Zamfara, wato CP Kolo Yusuf. Yaya kake ganin za ku yi aiki da shi?
To alhamdulillahi, aiki lafiya lau za mu yi aiki da shi, domin ma mun fara kusan in ce. Sannan kuma kaga ko da ya shigo, alhamdulillahi ya fara aiki. Bai shigo garin nan ba ma sai da ya fara aiki, don sai da ya fara kama wanda ke safarar kusan in ce bindigogi zuwa ga 'yan ta'addan nan. So alhamdulillah, kuma shigowa ta yi yanzu ina tabbatar maka kamen da aka yi ba ƙaramin kame aka yi a jihar Zamfara ba. Kuma muna ba shi goma, muna ba shi haɗin kai ƙwarai da gaske. Ni kenan na ziyarce shi, mun tattauna abu da dama, kuma akwai abubuwan da dama wanda mu kanmu wanda in muka sani muna faɗa masa domin ya ɗauki matakai a kansu. So don haka muna da akwai haɗin gwiwa ƙwarai da gaske tsakaninmu, domin duk abin da muka ji ba za mu bari ya kwana ba, nan take za mu isar da shi domin shi kuma ya ɗauki mataki. Kuma irin matakan da muka ga ya ɗauka ko kuma yana ɗauka, to mun ga shine zai fitar da jihar Zamfara.
To kamar yanzu zuwan shi ya yi wata magana ga kafofin watsa labarai wadda mutanen Zamfara sun ji daɗinta sosai, da yake cewa shi ba zai roƙi wani ɗan ta'adda ya saranda ba, aiki zai yi. Ya kake kallon wannan magana?
Eh, wannan magana gaskiya ce, kuma haka ya kamata a yi ta, domin shi me aka ce ma abin nan, karin magana, akwai wani karin magana, dole sai an ɗauki wannan mataki a jihar Zamfara, don ta kai yau kowa ya san jihar Zamfara irin yadda aka yi sulhu, irin yadda aka rugume shi. Babu abin da bai daraja gwamna bai yi ba na ganin cewa an zai zauna lafiya a jihar Zamfara. Wasu ba da haɗin kai, wasu kuma ba su ba da haɗin kai. To duk irin wanda ba su ba da haɗin kai nan ba, to ya kamata ya ɗauki mataki na ƙwarai a kansu, domin cewa ya ga ya ci nasara, gwamnatin jihar Zamfara ta ci nasara, al'ummar jihar Zamfara su kansu sun ci nasara, domin wannan abu da zai shi zai kawo mana musamman ƙarshen wannan masifa da muke ciki a jihar Zamfara.
To al'umma ƙasa ma ba Zamfara ba, al'ummar ƙasa ba kai ɗan Najeriya suna kallon 'yan siyasa ga cewa a duk lokacin da aka kawo musu wani jajirtaccen ma'aikaci kwamishinan 'yan sanda domin ya aiki, to 'yan siyasa na ƙoƙarin hana shi aiki. Abu na faruwa a kama yaransu su ce sai abu na biyu sai ka ji an ce a ɗauke shi. Shin wani kira za ka yi ga 'yan siyasa masu irin wannan hali?
To a gaskiya dai ni san cewa dai mu dai ka san ni kamar ni ce ma tsohon ɗan sanda nake, na aikin ɗan sanda shekara 25, kuma na san abin da ake nufi da aikin nan gwargwado. So ni ga nau gani bai kamata a yi compromise ba ga irin laifukan da ake aikata a jihar Zamfara, domin idan aka ce za a dinga bin irin wannan abun, to har gobe yar gidan jiya ce. Amma na san cewa shi wanda aka kawo shi kansa ba zai yarda da wannan ba, zai tsaya aiki ne yadda ya kamata.
Kamar yadda aka umarce shi aikin nan zai yi. Kuma mai girma gwamna, na san ba zai katsa London ga aikin da yake yi ba, kuma na san insha Allah zai yi nasara ƙwarai da gaske a zuwansa, kuma mutanen jihar Zamfara za su ji daɗin zuwan Yusuf Kwalo a nan jihar Zamfara.
Daga ƙarshe, Honorable, wani kira za ka yi ga lahirin mutanen jihar Zamfara akan bin doka da oda domin ci gaban wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara?
To, na farko dai muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara bisa duka goyon baya da suke ba mai daraja gwamna da dokokin da aka sa suna umarni da su. Kuma don haka muna ƙara kira gare su na cewa su ƙara bin umarnin ko kuma su ƙara bin doka da oda domin a ga cewa ita jihar Zamfara an tsabtace ta. Matsalar da ake samu gaskiya, wasu suna take dokokin da ake shatantawa, domin ko ga irin lambar mota ga da ake magana cewa mutane su daina rufe lambar mota su su sa lambobin su, amma in ka duba har yanzu akwai wannan matsaloli. Amma dai duk da haka na ga su kan su jami'an tsaro sun fara ɗaukar matakai akai. Sannan kuma su ba mu goyon baya musamman ga wannan kwamiti, domin da mun fara aiki fa, duk inda ake shaye-shaye ko cikin gidan mutane ne, to sai mun shiga mun je mun zakalo mutane. Sannan duk wanda muka gani da irin makamai haka, lalle za mu ɗauki mataki a kansa. Kuma muna son su ba wannan kwamishinan 'yan sanda wato goyon baya da haɗin kai, kamar yadda ya zo da niyyar aiki, da Allah su ba shi haɗin kai. Kuma duk inda aka samu labaruka wanda ake so a faɗi na sirri, mu ofis ɗin mu buɗe take, a zo a gaya muna, kuma za mu je mu gabatar da shi, ko kuma ka zo mu ɗauke ka mu kai ka ga jami'an tsaro ɗin, ga kwamishinan 'yan sanda, domin kai mai bayani don samun ɗaukan mataki.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da Honorable Abubakar Justice Dauran, wato special advisor akan harkar tsaro ta jihar Zamfara. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani bako da kuma wani sabon shirin. Ni ne naku Ali Bulala Gusau, mu haɗu a wani mako.